Yughayyiru, Allah ba zai taɓa canza wa mutane ba sai mutane sun canza. Wannan aya ce cikin Suratul Anfali, sannan aya cikin Suratul Ra'adi. Allah ya faɗi cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. To in ko canza shugabanni kaɗai mutane ke ƙoƙarin yi, su ba su yi ƙoƙarin canjawa daga abu mara kyau ba zuwa abu mai kyau, billahi lazi duk wanda za ku canza ku canza, Allah ba zai canza ba. Kuma wanda yake ganin maganan nan ƙarya ce, mu zuba ni da shi. Ai Bahaushe ya ce yau da gobe alƙali ku. Kuma ko mutuwa ne, billahi lazi wannan magana ta sai an tana ta. Kuma duk malamin da bai faɗa muku wannan ba, to bai faɗa muku shine haƙiƙanin gaskiya ba. Bari ba da misali. Kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media zai ga abu biyu sun faru. Akwai unguwar da gwamnati ta zo ta yi kwalbati. Ana kallon yadda matasa suka ji kwalbatin da aka yi don amfanin mutane, sun ɗauki duwatsu suna baje kankaren, suna ɓaɓɓakewa, suna kwashe rodunan don su siyar. Eh, yanzu ga da kawo nan, kowa ya ga yadda aka je aka sace fitilun sama da yadda aka yi wa gadar illa, wanda har wasu sun fara ba da shawaran cewa garin ɓaɓɓake wayannan ƙarafunan da wasu suka je suka a saman gada zai fa iya janyowa gadan nan wata rana ta rufto. Waɗanda suka je don wannan buƙatar yanzu ba abin da ya dame su ba mai zai cutar da al'umma, raguwa 'yan uwansu, in dai tasu buƙatar za ta biya, su ɓaɓɓake su kwashe rodunan su siyar. Duk wanda zai cutu daga sanda aka fara sana'an nan ta nema, ba nema suke ce mata ba. Ku je ku bincika, yanzu babu wani ƙofar gida da ka isa ka bagga da ƙarfi. Da ko duk kowane gidaje za ka samu tsakanin kwata da kwata ana samun gada ƙarfe ko ba a samu? Yanzu an waye gari babu wani ƙofar gida da aka isa a sa famfon ƙarfe, sai dai a sa na roba. Eh, kankare wannan fashe shi ake a kwashe. Kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media ya ga inda aka je sabon titi gwamnati ke yi, an zuba roduna a ƙasa, an kawo sabon siminti an sa. Mutane sun je da bokitan su kwashe simintin, su ɓamɓake rodukan, su je su kwashe don su je su siyar. A irin wannan yanayin, in ba talakan Najeriya ɗan iska ba ne mara mutunci, shi har yana da bakin da zai zagi wani? Yanzu kwanan nan na ga wani ɗan majalisa a jihar Nasarawa, asibiti ne na al'umma, ya siyo fankoki guda 50 irin wannan na sama, ya siyo standing fan na ƙasa guda 40. Wannan fa an zo an ce mai akwai marasa lafiya, ya siyo katifu ya bayar a kai. Waɗanda ya ba kayan su kai sun cinye kayan. Ya zo asibiti, tun da yanzu an baka fankoki an ce ka kawo masallacin nan, dalla idan aka kawo, in an zo fanka tserewa za ta yi bayan an sata. To ya biyo ba fankokin nan, na ƙasan babu, ina katifu? Na ƙasan babu, na saman babu, ina katifu? Wanda ya ba saƙon su ka wani ya buɗe waya yana nuna mai wasu katifu, ya ce haba, kakkare na min waya mana, na san katifun da na bayar. Yanzu wannan fa shugaba ne ya ba da kaya a kawo don amfanin al'umma. Su kuma al'ummar ba su kalli cutuwar da raguwar al'umma za su yi ba, ‘yan uwansu talakawa. To a irin wannan yanayin ne da al'ummar ita ta zama haka, a duk cikin mutum 10 a society mu, in kai mu'amala ta kuɗi, mutum biyu ne za ku ƙare lafiya da su, bakwai ba za ku ƙare lafiya ba. In ka ɗauko kafinta ya maka aiki ya cuce ka, birkila ya cuce ka, wane ne ya cuce ka. Wai a irin wannan yanayin da wannan ɗabi'un da waɗannan halin na mutane, wai suke jira Allah ya kawo musu shugaban da zai zama bai da matsala. A'a, ƙarya ne. Wannan ita ce gaskiyar da mutane ba sa so, domin mun faɗa muku ita, ko ta wa mutum daɗi ya karɓa, ko katta mai daɗi, shikenan ya rage nashi. Kuma ba zan canza matsayi ba daga wannan matsayin da ne, shikenan kawai. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka magana ta ƙarshe da zan rufe da ita a wannan gaban, magana ce ta siya. Akwai ma malaman da ne suke cewa siyasan ma gaba ɗaya ka a shiga. Na ce wala bai yiwa Malam Bakar Gumi da shekarunsa da iliminsa da gogewarsa ya ba da fatawa ya ce a shiga, wani wanda bai kai Malam Bakar Gumi ba a ilimi da shekaru ya zo ya ce kar a yi wayan tsaya yana sauraren shi. Na ce wala ba nan saurare shi ba, wala ba zai taɓa yiwa ba.
Kuma na faɗa na ce ko ka ƙi ko ka so, a Najeriya kaso 80 na dukiyar da ake samu a aikin addini da ita daga wajen gwamnati take fitowa. Yanzu wanda aka ce ya fi kowa kuɗi a Afirka, in kai ɗan jihar Kaduna ne, lala ka faɗa mana masallaci nawa ya gina don addini da makarantu nawa ya gina. Ka san su? Eh? Kaga ba ka san su ba. Eh? Saboda haka yanzu nan mun tashi karatu, yaushe ne ake faɗa min cewa lokacin launching ɗin wannan masallacin, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya turo wani ya ɗauki alƙawari da sunan shi. Nawa ne aka ce? Ko miliyan 10 ne? Sai eh? A'a, ba miliyan 1 ba ne. Na yi magana da su Malam Salisu mai aikin Allah, sun faɗa min kuɗin. Na ce ku bari, tun da ya alƙawari, mu haƙƙinmu ne mu bi a karɓo kwamitin masallaci kuɗin da wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah. Eh, wancan tun lokacin launching ne. To saboda haka muka ce ni zan karɓo kuɗin tun da ya alƙawari, kuma ba haushe ba ya ce kin alƙawari cikawa ba. To za a karɓo da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma an ɗaura masa nauyi na jihohi guda bakwai na abin da ya shafi maganan kamfen. Ka duba ka gani, ba fa cewa ne fa kaza ba, daga yin magana kwanan nan shikenan ya kiyama ta tsaye. Eh, ma duk kuma wasu ma sun yi maganganu fa, amma ba wanda magana sai ta zama matsala sai ta. Yana da kyau ka fahimci daga ganina da rigingimun da na shiga kwanan nan, da dazuzzukan da na keta, da haɗarurrukan da na keta, na rantsi da Allah ba na tsoron kowane mahaluki. Kuma kai ka san da ban shirya mutuwa ba, da ba zan je in shiga wancan haɗarurrukan ba. So magana in yi matsaya in ce ga abin da zai wani kawai koma gefe ce sai ya ga uban da ya isa. Haba alga ta malam, kai ban ce dole ba ka bi ra'ayina, ban ce ba. Na faɗa ta kararan wa miraran cewa in na faɗi saƙo, wanda ya ji cewa shi ɗalibina ne, shi saƙon ya shafa. Wanda bai yadda ni malamin shi ba ne, dan Allah ko ka ji ina magana irin wannan, bata shafe ka ba. To sai kuma ka ce hatta wanda suka yadda da ni a matsayin malami, kuma ka san ditsiya akwai waɗanda sun yadda da ni, kuma ditsiya ka san akwai wanda na isa in sa su yi in ce ga abin da za su yi, sai kuma ka ce wai ban isa ba. A ina ke wannan? To shi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna akwai nauyin jihohi guda bakwai da aka ɗora masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shige masa gaba, ya masa tawfiqi, ya riƙo da hannunsu. Haƙƙi ne akan ku, ku al'ummar ƙasa. Daga cikin wajibin da ke kanku, Allah sai ya tambaye ku, yi wa shugabanninku addu'a ta alkhairi ba zaɓi ba ne. Wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kada Allah ya sa ya yi. Amma yadda za a zo gaban Allah ka nemi haƙƙinka, su ma za su nema. Kalas, shikenan kawai. Saboda haka wanda kuma ya ga tsine-tsine zai ci gaba da ya je tsine-tsine, mu dai ba shi za mu yi ba. Addu'a za mu yi musu, Allah ya shirye su, Allah ya ba su ikon gyara. Ba mahaukacin da zai shiga mota, wanda ya shiga mota da direba ana tuƙa ta, ya ga direba yana da matsala, maimakon yi addu'a Allah ya sauke mu lafiya, ya kalli direba ya ce, "Direba, eh to Allah ya tsine ma albarka. In Allah ya yarda direba, wannan motar da muke ciki ba za a sauka lafiya ba." Dan Allah, ana cikin tafiya, kana cikin mota, ka je wani yana kallon direba yana cewa wannan motar da ake ciki, in Allah ya yarda direba, ba za a sauka lafiya ba. Ya za a yi? To shugabannin nan fa su suke riƙe da sitiyarin ƙasar nan. To ku yi musu addu'a ta alheri ma a sauka lafiya, kun ƙi. Kowa in ya koma gefe sai dai an cewa. To inda a ce in za su faɗa bala'i su kaɗai za su faɗa da sauƙi. Dala in mota na da ɗauke da mutane za a tinjima rami da fasinjoji a ciki. Ko da direban ne ganganci aka faɗa, dan Allah bala'in kanshi zai ƙare? To fa shine kwatankwacin ƙasan nan fa yadda ake tafiya a cikinta. Wanda haka wanda ya ga ta mai ya karɓa, wanda ba ta mai ba to ba haƙuri muke bashi, Allah ya bashi haƙuri. Shikenan kawai mu buɗe littafi. Yake cewa wa amma siratuhu, amma sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil munafiqina, a cikin munafikai, fa innahu qad umira, an umarci manzon Allah an yaqbala minhum alaniyatahum, ya karɓa abin da ya bayyana na munafikai, wa yakila sara'irahum ila Allah, Sannan ya wakilta abin da ya ɓoyi nasu zuwa ga Allah. Sanin haƙiƙanin zuciyar ɗan adam, in ba Allah da ya yi ta ba, ba wanda zai sani. Abin da za ka yi in kana mu'amala da mutane, ka wanda alherin sa ya bayyana maka, yi mu'amala da shi gwargwadon abin da ya bayyana. Abin da ya ɓoyu, ka haƙura ka bar ma Allah. Yanzu ka duba a zamanin Annabi ne fa mutane za su zo wajen shi, amma Allah ya faɗa a cikinsu, wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya, akwai masu cutar da Annabi, wa yaquluna huwa uzun, wai sai su ce Annabi kunne ne. Me ma'anan kunne? Wai idan aka zo aka kawo manzon Allah uzuri, wanda abin da ka faɗawa Annabi sai ya karɓi uzurinka, ya maka kyakkyawan zato. Wai da wannan ne suka sawa Annabi cewa shi manzon Allah kunne ne. Da haka har sai da ta kai Allah ya mai da martani ya ce, qul udhun khairin lakum. Manzon Allah kunne ne tabbas shi, amma kunne ne na alheri, saboda yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Annabi ya yi imani da Allah, sannan in masu imani suka kawo magana, manzon Allah yana gasgata su. Shi yasa Allah ya ce, wallazina yu'zuna rasulallahi, wayanda suke cutar da manzon Allah, Allah ya ce suna da azaba mai daɗaɗi. Sai yake cewa an yujahidahum, yaƙe su, bil ilmi wal hujja, da ilmi da hujja. Wa amarahum, Allah ya umarce su an yi urida anhum, ya kauda kai, wa yugliza alaihim, sannan ya gallaza musu, wa an yuballigha bil qawli al baligh ila nufusihim, ya faɗi maganar da za ta taɓa zuciyarsu sanda zai yi magana. Shi yasa ai kaga Allah ya ce, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu, Allah sai ya ce ka annahum khushubun musannada, saboda ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. Duk tsawar da aka yi, duk wahayin da ya sauka, ɗauka suke akan su aka saukar da wahayi. To sai yake cewa wa nahahu, Allah ya hana manzon Allah an yusalli alaihim, ya musu sallah, wa an yaquma ala quburihim, ko ya tsaya akan kabarin su, wa akhbara annahu in istaghfara lahum, Allah ya ba manzon Allah labari ce in zaka neman musu gafara, falan yaghfira lahum, falan yaghfira Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Ku duba ku gani isar Annabi a gurin Allah, amma Allah ya sa doka cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wanda ya mutu cikin wayannan mutanen kakka sake mai sallah, sannan wala taqum ala qabrihi, kakka zo kan kabarinsa kai masa addu'a. Sannan Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka neman masa gafaran Allah ko kakkai, in tastaghfir lahum 70 marratan, in za ka yi so 70, ba wai in yi so 70 ba za ba, in ya ƙara in ya kai 75 za a yi. A'a, wannan Balarabe yakan faɗi adadi ne wanda yana nufin abin da bai da iyaka. Falan ya gafira Allahu lahum, Allah madaukakin sarki ya ce ba zan yafe ba. Fa hadhihi siratuhu fi a'da'ihi, wannan ita ce sirar manzon Allah akan maƙiyansa. Sai yake cewa minal kuffari wal munafiqina, kafirai da munafikai. Wannan maganar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 3, shafi na 158 da shafi na 161 biktisari. Sannan sai yake cewa wato wa fi ma yali, cikin abin da zai zo, ba'dul waqafatil muhimma, akwai sashen guraren da za a tsaya masu muhimmanci, haula mawdu'il qitali wal muqatalati fil Qur'an, akan mawdu'i na kisa da kuma abin da ya shafi yaƙi a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala. Sai gaba ta farko, malam ya ce al mujrimuna, wayannan masu kunnan ƙashin, mahama balagu min shaja'a, duk yadda ka gansu da shaja'a a fili, wal quwwatil maddiya, da ƙarfi na tattalin arziki, fa innahum jubana'un, ragwaye ne, matsorata ne, la'annahum yuqatiluna min ajli dunya, saboda suna yaƙi ne saboda duniya. Walidhalika qala Allah ta'ala, saboda haka ne qala ta'ala anhum, Allah ya ce wa in yuqatilukum, in za su fito su yaƙe kuma, yuwallukum al-adbara, sai sun juya baya, sun malayin saruna, sannan ba za a taimake su ba. Wa qala, Allah yake cewa walau qatalakum alladhina kafaru, wayannan kafaran da za su yaƙi da ku, lawallaw al-adbara, da za su juya baya, sun malayi jiduna waliyan wala nasira, sannan ba za su samu wanda zai jibinci al'amarin su ba ko ya taimake su. Wa min mazahir jubunihim, daga cikin abin da ke bayyana ragwancin su, annahum kama qala Allah ta'ala anhum, kamar yadda Allah ya ce, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin, ba za su iya fitowa su yaƙe ku gaba da gaba ba, sai sun samu wani gari sun samu kariya da shi, aw min wara'i judur, ko sai sun samu wasu gine-gine da bangwaye sun kare.
Sun laɓe da su. Wa bi khasatan lil yahud, musamman ma al yahud, fa innahum li shiddati jubunihim wa khawarihim, saboda mugun ragwancin su da tsoron su, la yaqdiruna ala al muwajaha, ba su da ikon yin gaba da gaba da musulmi. An fahimta yi? Shi yasa kaga kullun Isra'ila cikin gina gurare take na ya za ta kare kanta, amma gaba da gaba kan yana da wahala. Wannan kenan ta ɓangaren su. Na biyu, almushrikuna ala ikhtilafi ma'budatihim, mushrikai tare da nau'i nau'in abin da suke bautawa, yuqatiluna almu'minina, suna yaƙar mu'mine, mujtami'ina mutawathiqina, wato suna haɗe. Fa amara Allahu almu'minina biqitalihim mujtami'ina, yadda za su haɗa kai su yaƙi mu'mine a haɗe, shi ma Allah sai umarci mu'mine cewa ku yaƙe su a haɗe, mutawasiqina. Qala ta'ala, sai Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum, yadda suka haɗu suke yaƙar ku gaba ɗaya, kuma ku haɗu ku yaƙe su gaba ɗaya. Shi yasa in baka tsayar da musulunci a mizanin da Allah ya ce ba, yanzu ko kun san cewa akwai inda ma Allah ya nuna cewa in ba mai koyi da kafirai ba ma matsala ne. Allah madaukakin sarki bai ce mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd ba? Sai ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kaga nan gurin kafirai ne ba musulmi ba, amma suna da wata ɗabi'a da wani aiki na haɗuwa. Amma Allah ya ce in ba ku yi koyi da su ba a nan, to za ku ga bala'in da zai faru. An fahimta yi? To shi yasa sai yake cewa na uku, almunafiquna la yuqatiluna abadan, munafikai kuma ba za su iya fitowa su yaƙi gaba ɗaya, gaba da gaba ma. Wa in wa'adu bidhalika, koda sun yi alƙawari cewa za su yi, wa kharaju lil qitali, suka fito dan yaƙi, ma ikhwanihim, tare da ƴan uwansu. Qala ta'ala, Allah sai ya ce walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, koda suna tare da wala ba wanda zai tsaya yaƙi a cikin su sai ƴan kaɗan. Walahum fi dalika mawaqifun garizatun, suna da matsayi a cikin wannan mai yawa, ma almu'minin, tare da masu imani, wa ma a ghairi zalika, wa ma a ghairi almu'minina, sannan tare da waɗanda ba masu imani ba. Fa amma ma almu'minina fa innahum, tare da masu imani su ɗin nan, lamma kharaja an-nabi ila Uhud, yayin da manzo Allah ya fita Uhud, wa sara fi ba'd at-tariq, yana kan hanya, raja'u ala aqabihim ila al-madinati, sai suka dawo bi za'amati ra'isim Abdullah bin Ubay bin Salul, da shugabancin Abdullah bin Ubay bin Salul. Wa kana adaduhum yushakkilu thuluth al-jaysh. Abdullah bin Ubay bin Salul sai ya rasa ya kasa rundunar gida uku, sai ya zabtare ɗaya, sai ya bawa annabi biyu. An fita da mutum 1,000 da wani abu, sai ya zabtare mutum wajen 300 da wani abu, sai ya dawo da su gida, sai ya bawa annabi ragowa. Rundunar dama fa gaba ki dai bata wuce mutum 1,000 da wani ba. A daidai lokacin fa rundunar da za su fuskanta fa ta kai mutum wajen 10,000 ba. Amma tare da haka Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya zare wajen mutum 300 ya dawo da su gida. Don haka kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗin nan fa, dan ka gane, wani lokaci fa kafin manzon Allah ya zo yana cikin waɗanda suke tsayawa a Madina su miƙe su wa mutane wa'azi, su ji hankalinsa, su natar. Shi yasa in baka fahimci addini a ma'auninsa ba, kana da matsala. Akwai taɗbiƙi nassi na shari'a da kuma abin da zai biyo baya bayan in an yi taɗbiƙin nassi na shari'a ɗin. Yanzu Abdullahi bin Ubay bin Salul da aka yi wa matan manzon Allah ƙazafi da na Aisha, Madina ta rikice, wata ɗaya ba wahayi, komai ya tsaya. Da aka saukar da hukuncin wanda suka yi ƙazafi, ka je ka bincika a tarihi, mutane uku su aka yi mahaddi: da Hassan bin Sabit, da Mista, da Hamnatu ‘yar uwar Zainab bintu Jahsh. Amma Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, sai ce bal huwa, sai ce likulli mir'in minhum maktasaba walladhi tawalla kibarahu, wanda ya tsinci girban al'amarin wannan kanka ƙyale shi, lahu azabun azim. Ka je ka bincika duk littattafan siyaru.
A ina ne Annabi ya kawo Abdullahi bin Ubay bin Salul ya tsaye mai da haddi? Saboda yana cikin wanda suka yi. Ina rantse muku da Allah, in yanzu ne, billahi allazi, akwai wanda sai sun ce Annabi ya san zuciya. Dan me za a tsaye da wayannan haddi? Ai in shari'an nan ta Allah ce, dan Allah ake yi. To yadda aka hukunta wa'ancan, ya kamata a hukunta wa wayannan. Amma tunda Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu, wanda ya jibinci girman al'amarin, a ƙyale shi, a bari sai an zo lahira za mu haɗu da shi. Wannan ne sa za ku fahimci ko da shari'ar musulunci ake, akwai wanda in yi abu a ƙasa, to akan kalli kuma zartar da hukunci akan shi, me zai faru a ƙasa. Allah ya sa mutane sun gane. To shine sai malam yake cewa wa kana adaduhum yushakkilu sulusal jaysh, walamma qila lahum, lokacin da aka ce musu ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ku zo ku yaƙi saboda addinin Allah ko ku ba da kariya, e itadaru, sai suka kawo uzuri, wa qalu, suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, ai mu da mun san ma yaƙi da a fito, wala da ba mu biyo ku ba. Wa huwa uzrun aqbahu min fi'lin, wannan uzuri ne da ya ma fa aikin da suka yi muni. ولهذا أخبر الله عنهم بقوله, saboda aka Allah ya ba da labari sai ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. To a wannan ranar Allah ya ce sun kusa kusa da kafirai sama da masu imanin, saboda yaquluna bi afwahihim, suna faɗar abu a bakin su wanda ma laysa fi qulubihim, ba shine abin da ke cikin zukatansu ba. Kuma faɗar abu, ko mu'amala kake da mutane, kakka saba wa kanka kana mu'amalanta su kana faɗa musu abu a bakinka wanda ba shi ba ne a zuciyarka. Wallahi daga nan